Kafin a yi presentation, ku fahimci me ya haɗa mu, kuma menene ma ya kawo wannan, kuma menene amfaninsa, kuma me muke buƙata daga wajen. Magana farko kafin na shiga wannan rahoton da zan gani, ba ni kaɗai zan gani ba, kwamishina ya kamata yana kan teburinsa, gwamna ma yana kan teburinsa, duk wanda yake da hannu a kan harkar lafiya ya kamata muna samun wannan sanarwar tare, ba ma sai mun yi waya mun sanar ba. To me ya kawo duk wannan tsarin da ake? Matsala ce ake samu wajen mata masu ciki da suke mutuwa, ‘ya'ya da ake haifa da suke mutuwa, yara da ake haifansu tun suna ciki har a haife su ba sa samun abinci mai gina jiki, tashin ciwon tamowa, waɗanda idan aka fuskanci waɗannan matsalolin kaɗai za mu yi maganin wata kashi 70 ko 80 na matsalolin kiwon lafiya cikin al'umma. Idan aka je asibitin yara, sai a ga yara da yawa waɗansu sun mutu, sai a ce ciwo ne. Ba ciwon ne ya kashe su ba, tun kafin ciwon ya zo kansu akwai yunwa, akwai rashin abinci mai gina jiki. Shi kenan ɗan ciwo na kama yaro sai ka ji ya halaka. Ita mace daga ran da ta ɗauki ciki, in aka ƙirga kwana 1000, wato zuwa haihuwarta da zuwa yaye ɗa, abinda wannan yaron ko yarinya suke ci a ciki da bayan haihuwa, a nan ake gama haɗa ƙwaƙwalwarsu. Duk yaron da a cikin ciki bai samu abincin da zai ci ba wanda ya dace, kuma idan an haife shi bai samu abincin da zai ci wanda ke gina jiki ba, ko da ya yi lafiya bai yi tamowa ba, za a tarar da shi in an je makaranta ba shi da fahimta, ba shi da ƙwazo. Mu da muke neman duk haihuwan nan da muke yi ake magana a kai, yau a ce wa'annan yaran da muka tara maimakon suna bara a kan titi, a ce likitoci ne, injiniyoyi ne, computer science ne, arziki ne. Amma idan babu ƙwaƙwalwa, da mai muka kare? 'Yan ƙwaya, 'yan daba, masu bara, sai su zama, maimakon su zama arziki a gare mu, su zama mana bala'i. Saboda haka idan ana so a fuskanci wannan matsalar ta tamowa da kuma ceton rayuwar mata, ana buƙata musan lokacin da matan suke da ciki. Ba sai mace ta mutu a zuwa ce mana ai tana ciki ta mutu ba. Ba sai yaro ya kama tamowa a ce mana ya kama tamowa, sanda ya kama tamowa, sanda yake cikin ciki mu muna ina? Sanda aka haife shi mu muna ina? To kamar yadda nake faɗa, masarauta mataimakiyar gwamnati ce, ƙarƙashin gwamnati muke. Mu muke da mutane a ƙauyuka, a unguwanni. Duk ƙoƙarin kwamishina zai yi abu a nan, ya fitar da kuɗi ya ce a je a ba wa talakawa. Idan babu hannun mai unguwa, wani wurin ba ma zai je ba, bai ma san mai je ba. Dagatai da masu unguwanni da hakimai, ku ne da limamai, ku ne kuke tare da al'ummarmu a kowace karkara, a kowace unguwa, a kowane loko na wannan jiha. Mai unguwa, ya kamata idan aka ce akwai mata uku masu ciki a unguwarka, ka sani. Ka san su, matar wane na da juna biyu, matar wane na da juna biyu, matar wane na da juna biyu. Idan za ku iya, kuma abin da muke roƙonku, Tunda kai ba za ka shiga gidansa ba, muna so a yi training ɗin iyalanku. Matarka ta tabbatar wannan matar tana cin abin da ya kamata ta ci. Idan ba ta da hali, kai ka taimaka, kin ga wani iyalinka su zo gidana kullum, ga kwano, in kunun gyaɗa ne, in miyar ganye ne, in ɗan kwai ne, su zo su karɓa. Saboda me? Saboda wannan aiki muke mu ba aikin gwamnati ba ne, ba aikin albashi ba ne, aiki ne na gado. Abinda muka gada bauta wa al'umma. Ba neman komai muke ba. Mai unguwa dan ya bawa mai ciki abinci har ta haihu a unguwarsa don ya ceci rayuwarta da rayuwar ɗanta, bai faɗi ba. Wannan amana ya ɗauka wa kansa, ya san ba mai biyansa sai Allah subhanahu wa ta'ala. To amma idan baka san mai cikin tana nan ba, tun na za ka taimake ta? Wani hakimi, ƙarƙashin wani dagaci, ƙarƙashin wani mai unguwa? Kwamishina zai sani, gwamna in yana so zai sani, duk wanda yake da shi zai sani. To kai ma mai unguwa kana da shi, za ka gani a wayarka. Idan masu unguwa 10 ne ƙarƙashin dagaci, dagaci zai gani a wayarsa masu ciki nawa ne a ƙauyensa. Idan hakimi na dagatai 30, shi kuma zai gani a cikin ƙasarsa mata nawa ne masu ciki, yara nawa aka haifa, da duk abubuwan da ake rubutawa, menene halin da suke ciki wajen nutrition, ina ya kamata a ɗauki mataki, an yi musu allurar rigakafi ko ba a yi musu ba. Idan kullum hakimi zai duba da safe, shi da kansa zai kira dagaci ya ce, wane, na ga cewa akwai a ƙasar ka akwai mata masu ciki guda kaza, shin kayi wa masu unguwannin nan magana kuwa? An je an duba matan nan? Wataƙila mai unguwa idan mai hazaƙa ne, tun kafin a kira ce, Allah ba ka wani, ai na riga na je, yanzu matata ma take ba su abinci. Idan muka tsaya, ba kawai mutum ya ajiye wani akan wayarsa bai duba ba, ko kuma ya duba ya gani ya buris da shi, tunda shi wannan ba zai mana aikin ba, amma taimaka mana yake ya sanar da mu inda aikin yake. Kuma muna fata iyalanmu, tunda suna cikin arzikin nan tare da mu, za su fito su taimaka muku a wajen wannan, ko kuma za ku masu gidan magana. Idan ya kamata mace a ce ta je antenatal, ya kamata mai gidan a yi masa magana. Yanzu gwamnatin Kano ta kawo tsari, ana biyan 'yan keke napep da za su je su ɗauko mace daga gidansu ta kawo ta antenatal lokacin da ya kamata a kawo ta. To gwamnati ta yi, amma ina kwamishina ya san cewa akwai wata mai ciki a ƙauyen Daka Tsalle? Ina zai sani? Shi ba zai sani ba. Amma ai dagacin ya sani, kuma mai unguwar ya sani, kuma an karantar da ku abin da ya kamata ku yi. Ina fata an fahimci abin da muke so yi da wannan abin. Masu unguwanni, da ku nake, kun fahimta? Ban ji ba. To wannan shine abin da ake so a yi. Kuma muna so fara daga Kura. Muna fata Allah ya nuna mana nan da 'yan watanni mun ga cewa Kura zancen cutar tamowa babu ita. Zancen mata ba sa zuwa asibiti babu ita. Zancen yara suna samun ciwon barka babu. Kuma akwai sunnar Allah. Mu je mu bar matan mu su ta mutuwa, mu ce haka Allah ya yi. Amma ba sa mutuwa a Ingila, ba sa mutuwa a America, ba sa mutuwa a sauran ƙasashen da suka tsaya suka mai da hankali kiwon lafiya. To yawan da kuma yadda ƙasarmu take, babu tituna sosai, ba hanyoyin sadarwa sosai, babu ci gaba sosai, muna buƙatar mu hana mu sa ƙarfinmu. Duk abin da gwamnati za ta yi, muna buƙatar mu Ya zama mun ba da cikakken goyon baya na tabbatar da cewa abin da gwamnati ke na zuwa mutane. Yanzu da baku misali, rigakafin nan an kawo mun kuka, akwai wuraren da akwai ma'aikata masu rigakafi ana ba su kuɗi 40,000 a wata. Idan an ba su, akwai waɗanda suke za su ce ku kawo mana 20,000. Ku masu unguwanni, ku za ku san wannan, kuma ku ya kamata ku yi magana. Duk mutumin da ba ba shi kuɗin nan ba, sai ya zauna gindin bishiya ya rubuta takarda ya ce ya yi rigakafin da bai ba. Idan ya kawo kwamishina takarda ya ce rigakafin yara 200, yaya kwamishina zai san gaskiya ne ko ƙarya? Kwamishina ya je ya ga mutane ya ce ai mu ƴaƴan a musu rigakafi, bayan shekara ɗaya an ga polio. A kwamishina ya ga mana haka? Kwamishina ga masa kai. Ku masu unguwanni, a cikin wannan tafiyar tamu, da mai unguwa da dagaci sun fi kowa muhimmanci akan harkar jama'a. Ku kuke tare da su. Magana ta ƙarshe da za ku dinga ba mu ƙara, amma ku fara da kanku ba. Duk sanda aka ce wani ya daki matarsa, muna son rahoto. Mai unguwa, ko kai da ka kawo ƙararka. Ba ma so, kuma kun san na ina faɗa magana nan ko? Ba ma son dukan mata a Kano, ba duka a aure. Kai mata nasiha, ka ja mata kunne, ka gaya waliyanta, idan abin ya gagara ku rabu, amma ban da duka. A nan akwai domestic violence, dukan masu rauni, kuma ta kai kwanakin shekarun baya muna son yanzu abin ya yi sauƙi, mu samu rahoton mace ma na da ciki a dake ta. To ba ma son sai an zo gaban alƙali. Masu unguwanni, ku gaya wa mutanen ku, ku ilmantar da mutanen ku. Mutumin kirki, musulmin kirki baya dukan matarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, kuma ya faɗa, ya ce masu dukan matansu ba mutanen kirki ba ne. Saboda haka dukan mata, ciwon tamowa, zuwa asibiti awon ciki da rigakafi, idan muka sa ido akan waɗannan abubuwan, wannan kaɗai ya ishe mu aiki. Idan kuma muka ceci rayuwar 'ya'yanmu mata da 'ya'yanmu ƙanana, muka ceci ƙwaƙwalwarsu, muka ceci lafiyarsu, ladan da za mu samu Allah ne kaɗai ya san yawansa. Ba kuma mun yi wannan ba mun kira ku mu ce za mu biya ku ba, ba ma za mu iya biyan ku ba. Amma mun kira ku mu tuna muku da mu da ku dukkaninmu iyaye da kakanni shekara 100, shekara 200, dukkaninku nan kowa mahaifinsa, kakansa, kakan mahaifinsa mai unguwa ne, mahaifinsa, kakansa, kakan mahaifinsa dagaci ne, mahaifinsa, kakansa, kakansa hakimi ne ko sarki ne. Dukkaninmu babu wanda yake aiki nan, ba gwamnatin da za ta iya biyan mu kuɗin aikin al'umma. Ko ba haka ba? Muna yin abin da magabatanmu suka bar mana, ko abin da za mu bar magabatanmu. Idan har muka ceci rayuwar al'ummarmu, rayuwarsu ta gyaru, to mun gama sauke nauyin da Allah ya bamu. Saboda manzon Allah ya ce mu makiyaya ne, kuma Allah zai tambaye mu akan abin da ya bamu kiwo, su ne al'umma. Yadda mai kiwon shanu ba zai bar saniya ta faɗa rami ba ya ce ita ta jiyo, haka ba za mu bar 'yarmu ta je ta kashe kanta ta ƙi zuwa awon ciki ba, ko ta lalata ɗanta don ta ƙi ta bashi abinci ba. Shi ne ma'anar kiwo. Kai ya kamata ka duba abin da yake amfanin su, sun sani ba su sani ba, sun fahimta ba su fahimta ba, ka tabbatar ka yi abin da yake kare su. Wata rana za su gode maka kuma Allah ya fi yabawa.